Yanzu ku duba wata magana kwanan nan da ake ta taɓurza a kanta, shine maganar issue-n Dangote da shugaban MN ko NMDPR, Faruk Ahmad ko? Me ya faru? Tun lokacin da Dangote ya buɗe refinery nasa, ku yi haƙuri, mu matsalolin ƙasa mukan ɗan tattauna su, saboda gaskiyar magana ba zai yiwu muna gani ana yi wa mutane wakaci ka tashi, wallahi mu da baki mai shiru ba za mu iya ba. Wallahi ni ba zan iya ba. Da ya buɗe wannan refinery nasa, maganan farko da wannan mutumin ya fara faɗa shine man Dangote na man Dangote gurɓatacce ne, ba shi da kyau. Jama'a, haka aka ko ba haka ba? Ga Malam Ahmad. Man bai da kyau, gurɓatacce ne, suka dinga surutu. Daga ƙarshe shugaban majalisa na wakilai Tajudeen Abbas ya tahi ya ɗebi tawagarsa suka tafi har refinery ɗin. BBC ta yi carrying, sauran duk kafafen yaɗa bayanan nan sun yi carrying. Suka je suka duba, suka dawo, suka ba da full report cewa man Dangote ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Da gaske man Dangote mai kyau ne, bai da wata matsala, kai ya ma fi namun inganci wanda muke suwa daga America, daga kaza, daga kaza, wanda muke rabawa mutane, muke sayar musu. Kaga shi wancan yayi ƙarya, wannan kuma yayi menene? Yayi gaskiya. To ko kun san ƙaryar wannan mutumin ita ta kai halin da har yanzu ake ciki? Ɗai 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 ɗai, na karanta a jarida sau 16 zuwa 18 Dangote yana rage farashin mayi shi, ya rage ₦5, ya rage ₦10, ya rage ₦20, ya haka sanda ya rage sau 18, saboda yana so jama'a su saya, a ɗan samu a samu sauƙi. Amma kullum mutumin nan idan ya zo yana ƙoƙarin yi wa al'ummar ƙasa sassauci, wannan mutumin sai ya zo yana cin kafar shi. Abu na ƙarshen nan da ya faru, ku je ku bibi jarida da labaru, shine kun san Rasha tana cikin rigima na maganar yaƙin Ukraine da shauransu. Don haka Amerika da sauran ƙasashe sun sa mata takunkumi cewa a daina sayan manta, a daina kaza, a daina kaza. Don haka sai Rasha sayan manta, a daina kaza, a daina kaza. Don haka sai Rasha ta saɗaɗo ta ɓangaren shi wannan mutumin akan cewa za a sayarwa da Najeriya mai mai araha. Ina fata kuna fahimta, mai mai araha a sayarwa da mutane, alhalin ƙarya ne. To shine Dangote ya fahimci wannan ajanda ne an ɗauko ta don a sake durƙusar da kamfanin shi. To sai ya fito ya fara masa tonon asiri, ya ce yanzu wannan mutumin da har ya zo yake cewa wai taimakon mutane zai yi, kuɗin da ya ɗiba fa ya biya wa 'ya'yansa guda huɗu secondary school ya kai kusan naira biliyan 7 da miliyan 500. In ban bata lissafin ba dai haka ne a dalar, idan aka converting ɗinsa to naira Najeriya, dala dala jama'a, abin nan naira biliyan 7 da miliyan 500. Wannan iya secondary school yara huɗu. Ya ce yanzu irin waɗannan ne za su zo su ce suna neman gaskiya, wai za su taimako talakawa? Ku ɗebo wannan biliyoyin mana ku watso su cikin talakawa inda gaske ne, amma kun kashe wa 'ya'yanku mutum huɗu kawai. To fa shine ƙura ta tashi a Najeriya, aka dinga surutu. Ƙarshe dai wannan magana ita ne ta sanadiyar kujerar shi. Yau gashi baya kan kujerar. Don Allah wa yayi wa? Yayi wa kansa kuma yayi wa al'umma. Duk wannan rigimar man fetur da muke ciki, su suka dinga izgiza ta, suka dinga yayata ta, suka dinga ɗaurewa shugaban ƙasa gindi, aka saka mutane cikin bala'i da masifa. To shi yasa ka kalli kuma wannan fa ɗaya ne daga cikin ma'aikatan da sun fi guda 500 a Najeriya suke kwashe irin waɗannan kuɗaɗen. Ma'aikatar kaza, ma'aikatar kaza, ma'aikatar kaza, darakta a kaza. Wallahi in za a je abu diddigin kwashe da suke yi a waɗannan ma'aikatu, za ka samu ire-iren waɗannan badakalar da wannan mutumin ya yi ne. Su ɗebi kuɗi, su ɗebi kuɗi. Na rantse da Allah, in ba dan Allah yana son mutanen Najeriya ba ko kuma ana da sauran ibada, ana da sauran biyayya ga Allah, ana bin sunnar Annabi Muhammadu, ana karanta Alƙur'ani, ana dirasarsa, ina mai rantsuwa muku da Allah, da mutanen sun zuma da kifar da ƙasar nan wallahi. Saboda abubuwa ne ake yi, malam, na rashin mutunci, na rashin adalci, na rashin mutunta wanda kake jagoranta. A kashe kuɗi, a ɗiba, a ɗiba, a ɗiba. Amma Najeriya da ke wata saniya ce mai albarka, don nan mu je mu tatsa mu sha mu ƙoshi, kuma ka ganta gyam, ba abin da ya same ta. Wannan ƙasa ta mu, Allah ya ƙara mata albarka. Barayinmu kuma da ɓerorinmu, Allah ka fesa musu shantos ya Allah. In ba masu shiriwa ba ne duk, Allah ka fesa musu shantos, mu dawo cikin hayyacinmu ya Allah. Al'amuran ba daɗi jama'a, Ba daɗi, mu ma ba a sama muke faɗa ba, wallahi ya zama dole mu ne sai mun faɗa muku, ya zama dole sai an faɗa.